Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Kuma da masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda kafin mu tafi wato hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu kanu ne daga jaridunmu na safiyar yau. Inda yanzu za mu shiga rukunin wato sharhi tare da bakonmu na yau. Barkamu da dawa, Umar.
Barka da Fa'iza. To a jama'a, bakon namu na yau wato yana tare da mu wato kai tsaye da ku baki ɗaya, wato babban dan jarida ne ko in ce gogarma a cikin aikin jarida, kuma mataimakin shugaban ƙungiyar editoci ta Najeriya, wato Guild of Editors, wato Ali M Ali, wanda kuma yau shine zamu wato zai taimaka mana wajen sharhin jaridun da kuka ji mun karanto muku. Ranka da barka da shigo cikin shiri.
Malam Umar, Barka da
To madalla. Eh, lalle a nan wajen mun daɗe ba.
Abin fata.
Eh, sosai kuwa, yau mun tara maka ayyuka da yawa.
Yau kun tara mun gajiya.
To, amma an tara ayyuka.
Tara ayyuka.
To a ranka daɗe, mu fara da kallon wannan ƙungiyar wato ta'addanci ta IPOB, wacce ayyukanta suke ɗaukan waɗansu sababbin salo, wanda na farko dai ga wato kashe wata mata da yara da kuma ƙananan yara da kuma waɗansu 'yan arewa har guda shida wato a jihar Anambra. Sannan ga kuma maganar dokan nan ta tilasta wato al'ummar yankin na zama a gida, wanda shi wannan doka ya tilasta wa jam'iyyar PDP ɗauki daga wato wannan zaɓe na fidda gwani. A ya kake kallon menene bambanci ma tsakanin ƙungiyar Boko Haram ne da wato ƙungiyar ita wannan IPOB, yayin da muke ganin kuma su har kawo yanzu manyan su da gwamnoni, wasu sarakuna, har yanzu za a ga suna hulɗa da waɗannan mutane kai tsaye?
To Malam Umar Faruku zan
To da eh haka eh, lalle kuwa sosai.
tunda duk Umar Faruku To na farko dai abin takaici ne abin da ya faru, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Abin takaici ne, abin tir ne, abin kuma Allah wadarai ne. Kuma ya daɗa nunin cewa in ka kula banda Daily Trust ɗin ba wata jarida da ta yi labarin nan ta bashi wannan muhimmanci.
Lalle kuwa, ƙwarai ƙwarai.
To kuma ala kulli halin mun sha faɗa cewa rai duka rai ne. Kuma in ka kula irin baradan da kaka samu a dandalin sada zumunta, inda abin nan arewacin ƙasar nan aka yi shi, misali da a ce yau arewacin ƙasar nan ne aka yi abin da aka yi, aka samu kamar wata ƙungiya ta kassara 'yan kabilar kudancin ƙasar nan, to da yanzu duk kafofin
Jaridun kudanci,
jaridu da kuma dandalin sada zumunta da yanzu an yi Har ma inda abin da yake na tsokana faɗa ne, kamar abin takaicin da ya faru a Sokoto kwanakin baya.
Da an ɗauka.
To da yanzu da aka ga duk kafofin yada labarai da kuma dandalin sada zumunta za ka ji ana ta suka haya haya. Amma kaga da yake wannan abu ne kusan banda ma jaridar Daily Trust in ba wata jaridar da ta bashi wani fifiko a wannan. To sai ka ga ai abin da suka yi muraran ta'addanci ne gagarumi kuwa, kuma ta'addancin daidai yake da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kwatanta shi da kisan kiyashi da ake wani jinsi, abin da ake cewa a turance genocide, Don a ware wansu kabila ko wani jinsi a yi musu irin wannan aika aikan wanda mun sha ganin 'yan ƙungiyar IPOB suna yi, sun sha ikirarin haka cewa so da yawa za ka gani.
Haka ne.
To sai ya kasance daidai suke da abin nan da ake cewa kura mai cin gashin jikinta.
To lallai fa.
Saboda Su IPOB abin da suke, hatta 'yan uwansu 'yan jinsinsu ba su ba su ba.
Eh, ba su ƙyale su ba.
Wanda ya yi daidai da ta'annacin da 'yan Boko Haram suke. Don 'yan Boko Haram sun ce za su kafa jamhuriya ta daular Islama, ni da kai nan saboda mun yi boko misali da fa'iza nan kai da duk ma dai wanda yake abin da suka nuna Ba musuluncin mu bai inganta ba.
Muka ce ba mu amince ba. Eh,
Saboda me? Saboda to kaga su 'yan IPOB a wannan gabar za ka ga ba su ban mutanensu ba, balle kuma wanda suke wa kisan kiyashi suna ganin sun hana su rawar gaban hantsi. Duk wani dan arewa yanzu a kudanci, kudu maso yamma, a maso gabas, wanda ya gangancin nuna kansa in ba ka yi ɓadda ba, kusan kullum ne koyo na ji hira a wata kafar yada labarai ta duniya da ake magana kulle yomin sai an yi wa 'yan arewa ta asa saboda kawai da su 'yan arewa ne.
Gabas. Ƙwarai.
To kuma 'yan arewa To ka gani ko?
Eh, nan ɗin ma jaridar ta ruwaito.
To kuma 'yan arewa nan waɗansu fa kaka da kakanni sun zama 'yan ƙasa. In ka bar su suna da sun san danginsu. To amma waɗansu can ne fa gida, can aka haife su, can aka haifi mahaifansu.
Ƙwarai, ƙwarai.
Tun daga shekaru sama da 100 kakanninsu suka tafi can ko kasuwanci ko kiwo, suka zama 'yan ƙasa. Kamar yadda na yi imanin akwai wa'yansu da suka zo daga wa'yansu yankuna na ƙasar nan, sun zo arewacin ƙasar nan sun zama 'yan gida, sun narke.
Sosai.
Akwai mutanen da suke yi rawar gani a siyasance a kowane yanki na ƙasar nan, zaka tarar usulinsu ba 'yan yankin nan ba ne. A 1956 a jihar Enugu, Bafulata ne aka zaɓa ya zama magajin garin Enugu. Ina fata an gane wannan. A Enugu a shekara ta 1956, magajin mayo kenan na garin Enugu, wani shi Altine Bafulatani ne.
Na'am.
To kaga ko a yanzu abin nan za a ce zai kamar dan wuya ko
Ya yanzu zai yi waya.
Wuya gaskiya.
Saboda an waye gari yawa Yawa yanzu 'yan ta'adda wanda su 'yan IPOB sabanin 'yan Boko Haram, 'yan IPOB 'yan gata ne.
Ganin ma shekarun sun ƙara. To.
'Yan gata me? 'Yan gata manyan shugabanni da masu faɗa a ji na wannan yanki na wannan ƙasar tamu suna mara musu baya iya abin da zahiri idanun mu za su gani.
Sosai.
Ban baka misali, kwanan nan gwamnan jihar Anambra inda aka fita asar ya je ya gana
Lalle kuwa. Inda Nnamdi Kanu.
Kullallen shugaban ƙungiyar IPOB wanda Nnamdi Kanu an sha jin furucinsa.
Ƙwarai kuwa.
Furucinsa daidai yake da na marigayi Allah ya ƙara nauyin ƙasa.
Shekau. Lalle kuwa. A ƙwarai, wanda addu'a ta.
Sai kai tsammanin dan juma da dan jummai ne in ka ji furucin su.
Duk iri ɗaya ne.
Duk iri ɗaya ne.
Ƙwarai kuwa.
Duk iri ɗaya ne. Furucinsu iri ɗaya ne, kawai kuwa mutane kisan kiyashi. Wannan kisan kiyashin ku wanda suke in wani sun fito daga wani jinsi ba naku ba. Wannan kuma in suka yi wani furuci in ba musulunci irin nasu ba, ku kashe su. Ai ɗaya daga dalilan da ake tuhumar Nnamdi Kanu cin amanar ƙasa da kuma ingiza mutanensa, har yanzu har kwanan gobe suna na har kafofin yaɗa labarai, duk haukan duk wannan ɗan 'yan Boko Haram har yanzu ba su da kafar yaɗa labarai tasu.
A ba su da ita.
Na'am.
Ƙwarai.
Ba su da wakilai a ƙasashen ƙetare da suke amfani da dandalin sada zumunta na isar da saƙon ƙiyayya da cusa ƙiyayya a zukatan.
Babu.
Har yanzu ba wanda zai ce ga inda shugabannin 'yan ta'addan nan suke a arewacin ƙasar nan wanda har ma wani jami'in gwamnati zai iya zuwa wajensu, sai dai a yi ta ƙarƙashin ƙasa. Duk inda ɓarawon algaita ya kai da ganganci bai isa ya busa ta ba.
To, lallai.
To duk inda masoya 'yan ta'adda suke a arewacin ƙasar nan ba su isa a nuna su zahirin suna ma'amala da su ba. Amma kaga saɓanin 'yan IPOB kenan, ko ba gaskiya ba, Malam Umaru?
Lallai haka ne.
Na'am.
To 'yan gata ne. Kuma abin da mutane suka sha nuni da shi shine cewa gatan da suke da shi fa, kasi tsammanin kuma in sun zo sun ce sun tsawata musu za su saurare su. Shi isa yanzu bayan kisan gillar da suke yi da kisan kiyashin da suke wa wa'insu jinsuna wannan ba nasu ba, a karan kansu a tsakaninsu ma.
Eh, kashe junansu suke.
Kwanakin baya duk mun ga wannan bidiyon da ya dinga yawo Na wa'yansu matasa, jami'an tsaro, sojoji, miji da mata suka je ƙasarsu, 'yan wannan yanki ne, aka yi musu kisan gilla, aka nuna yadda aka yi musu kisan gilla saboda kawai suna aikin gwamnatin tarayya, kuma ana ganin gwamnatin tarayya nan da waɗansu da ke cikinta ba 'yan yankunan na ba. Don nan kuma tatsuniya ce, zance ne kawai. Saboda me? Ita gwamnatin tarayya, misali, in ka kula a siyasance, watakila za a ce a siyasance ba su yi abin da suke tunani ba haka ya faru ba. To akwai siyasa cikin lamarin. To amma duk wani haƙƙinsu da ya kamata a basu na bisa tsarin mulki, ai an basu a jam'iyyar APC, gwamnatin APC da suke ganin ba ta yi musu adalci ba, da kuma yanzu ke ta yunkurin cewa manyansu na wannan yankin lalle lalle sai zaɓe na gaba a ban musu ɗan takarar shugaban ƙasa ya fito daga jinsinsu. To wanda kuma ita siyasa ba haka take ba. Siyasa, Malam Umaru, baje ta ake yi.
Baje ta ake a
Eh, baje ta. Kuma ita siyasa ba ruwan siyasa da kwarewarka na turanci ko kwarewarka na wani sanin tattalin arziki ko kuma yadda in ba ruwan siyasa, farin jini ka take buƙata. Shin jama'a sun yadda kai za ka Yawwa, za ka kare musu mutuncinsu, za ka tsare musu wannan ɗinsu?
Jagoranci.
Daga baya sai a kula ka iya turanci, ya wakafinka yake da
Wannan duk daga baya.
Duk da baya ne. To ala kulla halin, waɗansu sun ɗauki kansu saboda suna ganin sun iya turancin Ingilishi, ko za su iya tankwasa harshe, ko za su kama alƙalma ko na boge ko na zahiri ko na zahiran ko na baɗinan, cewa su abin da suke gani an yi kaza za a yi kaza. Amma in ka duba zunzurutun ma menene aka yi mutanen yan kudu maso gabas, in ka zo ka dora a doron ka sa shi a faifai, sai ka ji me korafin da suke suna korafi. Shi isa yan wannan IPOB din suka samu gindin zama, kuma matasa aka cusa musu ra'ayi na kiyayya. Yanzu kai Malam Umar, ba ruwansu. Mu kullum abin da nake bada misali cewa abin takaici ne a waye gari a tarar da shugabanni ko na wane yanki suna magana kamar 'yan tasha. Mafi akasarin masu tunzura 'yan IPOB, za ka san mutane ne da wayan sun yaƙin da su suna da wayan da aka yaƙin basasa, ko kuma sun tarar da burbushin yaƙin basasa. Duk wanda ya shekara sama da 50 zuwa 50, balle 60 zuwa sama ko 65, duk wani dan shekara 65 ya san lokacin da yana da wayo aka yaƙin basasa, ya san barnar da aka yi. To amma sun zo suna tunzura wa'annan 'yan tada kai baya, suna manta cewa su ma fa suna da jinsi a wani yankunan.
Suna
Mutane za su iya ɗaukan fansa a kansu.
Ba shakka.
Kuma sun manta cewa mafi akasarinsu mutanen kudu maso gabas ɗin ƙasar nan mutane ne masu ƙwazo, ba su da wato amaja. Duk abin da suka sa a gabansu, ko kasuwanci ne,
Ba su da lalaci.
Ba su da lalaci, ba malalata ba ne. Kuma daidai gwargwado kusan zan ce sun fi kowane jinsi tattalin tsimi da tanadi.
Lallai kuwa.
'Yan mutanen wannan yankin.
Kwarai, Ibo, ƙwarai.
Yawa, an san su da ƙoƙari.
A sun
To kuma sai ya kasance saboda ƙarancin ƙasa da suke da shi, sai suka fantsama suka shiga wasu yankuna na ƙasar nan, kai ba ma na ƙasar nan ba, har ƙasashen ƙetare.
Har ma waje.
Mutane sun canfa cewa duk ƙasar da ka je ko yankin da ka je ka leƙa ka ga ba ɗan wannan jinsi, to ba albarka.
Kawai ka bar.
Ba albarka a ƙasar, saboda su inda albarka take nan suke zuwa.
Suke zuwa.
Kuma sun warwatsu. Yanzu in ka je China, ƙasar sun kenan, za ka tare da su. Ka je Jamus, za ka tare da su. Hatta Saudiya akwai musulman su da suka narke suna can. Duk inda ka tsammanin suke. To amma sai aka waye gari kuma sai suka yi rashin dabara, suna kyamatar baki da wanda suke 'yan ƙasa sun narke.
Lallai rashin. Kuma sun fi kowa cin gajiyar ba.
Kuma sun fi kowa cin gajiyar fatauci da bakunta. To shi ne nake ganin, to ina dabara ana?
Lalle.
Batan basira ya sa kare yake tunkuyi.
Ba shakka.
Abin da ya sami su kenan.
To ranka ne, mu koma kan maganar ka ta farko da kace da a ce a arewa ne a haka ta faru, har kake ruwaito ko kake kwatanta jaridar Daily Trust kaɗai da ɗauko da bawa irin wannan labarai muhimmanci. Shin har yanzu wannan na nuna cewa arewa ba mu farka ba ne a ɓangaren yada labarai, ko me yake faruwa?
Wato ba wai ba mu farka ba ne, Gashi ko muna magana Iran mu da in ka ɗauki shekaru 15 baya, ai ba mu da dama, yan kalilan ne masu ma nuni ga irin wannan abin.
To.
Ko shekaru 20 baya, kai ka ɗauka ma dai ko shekaru 20 baya, jaridar Daily Trust tana nan, an same ta. Ni Najeriya ta tafi ta kwanta ta dama. Sauran kafofin yaɗa labarai wanda suke mallakar gwamnati su ma, musamman jaridu ba rediyo ba, saboda mu a arewacin ƙasar nan tarbiyyar mu shine mun fi sauraron rediyo, ba mu fi karanta karatu ba. Shi yasa yake zo ke tarar da mai teburin mai shayi, mai sai da shayi, ko mai makiyayi, ko mai aikin vulcanizer, za ka tarar koyaushe suna da rediyo a hannu.
Rediyo, ba shakka.
Ilimin da suke samu ta kafofin yaɗa labarai, musamman rediyo, sai ka zo ka tarar, ni kaina nan, Allah ji kan magabata, akwai kakata, Allah ji kanta.
Allah.
Wato sai tun ina dan yaron, tun ina dan makaranta har na zo na zama dan karam, wato na soma aikin jarida wajen shekaru 35 kenan yanzu. Ka kuwa ya isa ta.
A'a, ƙwarai kuwa.
To kaga misali, ko a lokacin da kafin muka fara muhawara da ita akan labaran duniya, saboda garin Allah yana wayewa, duk muryoyin nan da ke tsammani sai ta ji su, ta ji muryar Amurka, ta ji BBC, ta ji muryar Deutsche Welle. Daga baya to lokacin da Radio France ta zo, Allah ya karɓi ta, amma duk sai ta saurari kafofin yaɗa labaran nan.
Wato ba a iya kada ta a
Har sai wani abin da ke faruwa a doron ƙasa ta ma fi ni sani ni ta muhawara, an yi kaza, an yi kaza, kaji an yi kaza, jirgi ya faɗa kaza, abin da dinga bani mamaki. To duk yawancin al'adunmu mutanen arewa haka muke. To ba kasafai muke kafo muke wannan ba. To amma yanzu kai ya daman tuntun da wayewa kan mutanen arewa, sai dai wani abin da ya zo na siyasa da kuma bambancin fahimta. An ce fahimta fuska ce, kowa da tasa.
Ba shakka.
To amma yanzu dawowa ga wannan maganar, in ka kula a bisa zunzurutan aikin jarida, wanda ni ina ganin daidai gwargwado, ba tare da cewa mutum ya yaba kansa ba, eh, ka fahimce shi.
Ka fahimce
Akwai abin da ba za ka yi shi ba. Shi dan jarida ala kulli halin yakan saya abin da zai kawo
matsala
ko kuma rashin fahimta.
Ba shakka.
Misali, duk a bisa horo na da tarbiyya aikin jarida, in aka yi haɗarin mota, cewa za ka yi rayuka, an yi asarar rayuka bakwai, ba za ka zo ka ce an yi asarar musulmi biyar ba. Wannan ba musulmi biyu ba, ba za ka ce an yi asarar Ba ka rarrabewa.
Rarrabewa.
Ba za ka ce yanzu kamar maganar abin da Daily Trust ta yi, labarin da ta yi, ita ma tana koyi ne da abin da kafofin yaɗa labaran kudancin nan suke yi, ko ba gaskiya ba?
Oh, da suke.
Ba shakka.
Yanzu kamar abin da ya faru kwanan nan, ba na so da yin danganta shi da shi.
Eh, na.
Mutane da dama ba sa ganin izgilancin da aka yi a Sokoto, suna nuni ne da ta'asar da aka yi maimakon a sakamakon izgilancin da aka yi. Ina fata an fahimta.
Sosai.
To abin da ita Daily Trust ta ce, to mu ma bari mu mai da wanda an kashe 'yan arewa kaza, ba a ce, ina fata an gani, dole wannan ka ji ba daɗi.
Eh, haka ne.
Amma da an ce an kashe, dama an saba kashe-kashen nan a kudancin ƙasar nan, kuma yadda ake yin shi a arewacin ƙasar nan. Amma sau da yawa za ka tarar da kafofin yaɗa labaran nan da ta waye gari, an waye gari yanzu duk barnar da aka yi a wasu yankunan ƙasar nan za a ce makiyaya Fulani.
Eh, haka ake cewa.
Makiyaya Fulani, ko kuma duk ta'asar da aka yi a wuraren bauta, in ba masallatai ba, yan majami'u ne, sai a ce Sai a ce yan Boko Haram ne.
Boko Haram.
An waye gari akwai shugaban wata majami'a da aka samu rashin fahimta da wannan, ya je ya haɗa baki da waɗansu idan a nuna cewa yan Boko Haram ne.
Boko Haram.
Ya ta fara a ƙasar nan.
Kwarai kuwa.
Kuma aka yaɗa labarin nan, kuma aka ce a taba haka ɗin ne. To kaga duk wannan ba shi da tarbiyyar aikin jarida, saboda kullum ala kulli halin tarbiyyar da ake wa gama duk wanda ya san aikin, akwai da'a ta aikin jarida. Duk abin da zaka isar ka tabbatar da sahihancinsa, baka hasashe, musamman abin da ya shafi rayuka. Na biyu ya kasance shin yaya labarin nan yake, kayi wa kowane ɓangare adalci? Misali yanzu ba zan ce ma fa'iza kai in yi wannan, amma ka zan wannan kaman kalan mayafinta a wani yanki a ƙasar nan ana danganta shi da ra'ayi na siyasa.
To lalle ba.
An fahimta ko?
Eh,
Amma kaga ita watakila ba lallai ta sani ba.
Eh, ƙwarai.
Amma wani wanda yake da wannan ra'ayin sai ya tsammanin tana da rajin wannan tafiyar siyasar.
Eh, haka yake. Eh, gaskiya.
Misali nake bayarwa wanda kaga ba adalci aka yi mata ba.
Eh, gaskiya ne.
To haka yake yanzu, akwai abaibaɗe da dama da mutane in sun gani suka ji sai zuciya ta amince. To ɗaya daga cikin abin da dole ne sai mun kiyaye, wanda ina faɗa saboda siyasar ƙasar na, sai ka ga an ba aikin jarida kuma an koma siyasa. Mafi akasari kafofin yaɗa labarai da suke wani yankuna na ƙasar nan ba labaran kawai suke ba, siyasa suke.
To
To kaga da kanan kuma ba wai gama tuntun dama haka ne abin tuntuntuni. Kuma manyan kafofin yada labarai na ƙasa da ƙasa, yanzu ka ɗauki kaman kafan nan ta CNN, ai ba za ka kwatanta ta ba da kaman kafar BBC.
A ba ɗaya.
Ba za ka kwatanta, sun yi hannun riga.
Eh, ƙwarai.
Haka BBC ta rediyo ba za ka kwatanta ta da Muryar Amurka ba ta rediyo. Yadda suke isar da sakonninsu da yadda suke tace labaran ba ɗaya yake ba.
Eh, ba.
So da yawa sai ka ga mutane, har ma mutane wanda ba su da ilimin abu, yanzu teburin mai shayi sai ya gama ci kai Muryar Amurka kaza ne ko BBC kaza ne. Amma akwai lokacin da mun imanin cewa BBC ba ta karya, rediyo kenan ba talabijin ba.
Eh, haka.
Amma in ka kalla BBC talabijin har yanzu ai mutane ba sa ganin sun yi makunan doki da CNN. Gani ake CNN tana gaba da ita, amma kuma gani ake ba wata kafar yada labarai ta rediyo da ta kai BBC.
Haka ne.
To me yasa haka? Saboda ana ganin a hankali, saboda shekaru da shekara da shekaru an yadda da sahihancin labarinta, saboda komai sai an tace, an tace. Amma ko wani lokacin su ma kansu, musamman zamanin nan da aka zo na ingancin na'urori da kuma abin da ake cewa, me zan ce da turanci ne, sai ke ga an kwaikwayi muryarka, an yi software ɗin da ya daidai da muryarka, sai kuma a nuna hotonka.
Muryarka.
So da yawa za ka ga an ɗauki, an nuna fatan bakin mutum tana motsi da wayansu kalamu na ɓatanci wanda ba ainihi ba.
Alhalin ba su ne na asali.
Kwanan nan an yi wani fitaccen ɗan siyasa wanda ya riƙe wani
Sakataren gwamnatin tarayya.
Yawa.
Mu fito da shi.
Eh, to ka gani, wanda duk lokacin da abin ya zo kai na, ya zo kunne na, da farko na ce wanda ya turo mu, na ce to ka sake yaɗa wannan abu. Saboda na ce kai ka san murya wannan mutumin? Ya ce bai sani ba.
Yawa to.
Na ce to kaga a nan kaga ɓatanci za a yi masa wannan. Wannan in aka samu marasa hankali sai su kaddamar masa. To haka akan zauna a shirya shiryayya.
Lallai shirya.
Saboda abin da kamar yadda ce, abin da kunne ya ji, ido ya gani, zuciya za ta amince.
Ta amince.
Ba shakka.
Wanda zai iya zama coge ne. Eh, to gasken bambancin kenan da nake ganin ba wai farga muka yi ba, in kwarewa aikin jarida ne, saboda tarbiyya irin tamu, kwarewa aikin jarida, wallahi ina gaya ma ko ka fara ba zan yi ba. Saboda kaga dai aikin nan mun yi shi a kudancin ƙasar nan, ma yi zaman Iko, na yi aiki a jaridun Iko, kuma a matsayi wanda daidai gwargwado ka san abin da kake kayi a arewar, kayi ma a ƙasashen ƙetare. To za ka ga cewa mafi akasari har yanzu mu ne, saboda kai ka san in banda nan ba akwai kuma ranar da za ka je ka tsaya ka yi bayani.
Lallai a
Saboda haka aikin da kake yi daidai gwargwado har ga Rabbana kana ɗauke son zuciya.
Ba shakka.
To gaskiya ba wai mun farga ba ne.
To masha Allah, ya kamata da a ce Fa'iza lokaci ya cika ba.
Lokaci ya riga ya cika, zarce.
To ba mu taɓa batun delegate ɗin nan ba, amma watakila ko cikin bayanai lokacin da ake bugo waya za mu iya amfani da wata dama mu mu taɓa.
Ba shakka haka yake. Masu kallon mu, a daidai nan za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma za mu ba ku dama domin ku shigo cikin shirin domin ku tofa albarkacin bakin ku. Yanzu kuwa ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa birnin tarayyar Nigeria Abuja ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa birnin tarayya Abuja tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirye-shiryen jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda yanzu kuwa lokacin da za ku shigo cikin shirin domin kuma a yi sharhin tare da ku, ga nambar nan kan akwatin talabijin ɗinku. Barkanmu da dawowa.
Barka dai, ranka daɗe, barka.
Barka dai, Malam Umar.
Yawa, to ban sani ba kafin kiraye-kiraye su fara shigowa, to
Ai dama jira suke masu kira.
To bismillah, bari waje. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina jin wannan an
Ga wani akan layi.
Bari mu daga wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Malam Umar Gombe, a Fa'iza, a Malam Ali M Ali, yaya Allah ya saka muku da alkhairi kuma alhamdulillah kun ɗauko bayanai matuƙa gaya, lokaci ba zai ba da dama a taɓa kowanne ba.
To SMD, yaya Lagos?
Babban abin da ya fi jan hankali na wallahi bayani da Malam Ali akan maganar harkar aikin jarida. Ko shakka babu wannan abin ya burge. Malam Umar Gombe, in baka manta ba, akwai shirin ku da na faɗa na ce akwai buƙatar NBC ta mai da hankali a kafafen yaɗa labarai, musamman na kudancin Najeriya, ɗan tsokun makon nan da suka gabata.
Sosai, an yi haka.
Domin ni na tabbata kuma ina da kyakkyawan zato, ba wai dan daga yankin arewa ba, abin da ake cewa wato ethical principles of journalism, wallahi jaridan arewa gwargwadon hali muna kamantawa. Haka zalika broadcasting code, abin da ya shafi electric media, wallahi wallahi muna respecting, saboda da a zauna lafiya da kuma tarbiyya da kuma tsari na yadda aikin ya zo a doka.
Haka ne.
Wannan muna yabawa ƙwarai da gaske. Domin ko a wannan shirin zaka ji ana cewa kada ka faɗi wani abu da ya saba abin da muka zo da shi, ko ya zama cin zarafi ko kama suna ko a wannan da yana daga cikin broadcasting code. Allah ya saka muku da alkhairi, mala da Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, batu na wannan mutane na IPOB, dukkanmu nan mun sani, mun shaida ranar 3 ga watan Janairun shekara ta 2022 duk jaridan Najeriya sun buga, su Vanguard sun buga, su Daily, duka, cewar IPOB ta fitar da sakonta na shekara, cewar babban saƙon shine daga watan Afrilu na shekarar nan da muke ciki za a daina mu'amala ko tu'ammali da naman sa da Fulani suke kawo ko kuma 'yan kasuwanmu na arewa suke kaiwa yankin kudu. Sannan suka ba da umarni na kai tsaye cewar wato taken Najeriya da ake yi a makarantu an bar ƙara yin shi, sannan kuma nasu za a dinga yi. Sannan littattafai da ake karantarwa a manhajar ilimi sun fitar da karan farko guda uku inda za su fara yi, kuma da gaske suke ba da wannan umarni. Akwai gwamnati a yankunan nan duka. Sai ka irin sai lallai shugaban kasa ne zai zo ɗau ma mataki, kana tinkahon kai ɗan ƙasa ne. Su iri irin waɗannan abubuwan ba za su lissafu ba. Matsalar shi ne a lokacin da aka yi wanda ya kamata a ce mahukunta sun mai da hankali. Sannan kada ka manta jaridar Guardian ta ranar 15 ga watan Janairu ta sake jaddada wannan bayani, ta emphasizing ta hatsarin haka. Shin me mahukunta suka yi akan wannan? Wayannan su ne ƙalubale da dole dole sai an tashi tsaye haikan. Ma damar muna da awar ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, to bai kamata a ci wani yanki har zai fitar da doka ya ce kar al'umma su fita ba, kuma su al'umman nan saboda tsoron kar da yawan su ba san dokar suke ba, amma tsoro suke saboda na ɗaya dai ba yi shirin ba su kariya ba, na biyu kuma duk wanda ya fita ya san abin da ya fi. Saboda mahukunta ya kamata su mai da hankali a tashi a ɗinke wannan barakar kafin abin ya fi ƙarfin mahukunta. Allah ya saka muku da alkhairi, ina wa kowa fatan alkhairi. Malam M Ali, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya da kai gida lafiya. SMB daga jihar Lagos.
To SMD, muna godiya ƙwarai da wannan sharhi naka, da fatan za a duba waɗannan maganganu naka. Assalamu Wa alaikum salam.
alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Usman Abdu ne daga Kano.
To Malam Usman, barka da safiya.
Ya aiki?
To alhamdulillah.
To da farko dai ni ma magana da nake so dan taba ita ce akan magana waɗannan yan IPOB ɗin nan.
To bismillah.
Magana ta gaskiya, su sun san kansu da shugabanninsu na addini da shugabanninsu na siyasa, duk suna bin bayan su idan sun yi barna. Amma mu yan arewa, ko rashin sanin kai ne ko son zaman lafiya ne, Allahu alam. Lokacin da aka kashe wannan yarinya a Sokoto, malaman addinin mu gabaki ɗaya da suka fito sai suka ce gaskiya ba a kyauta ba.
Haka.
Duk da San yadda muke ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ce abin da aka yi ba a kyauta ba. Ko saboda me suka faɗi wannan kalmar? Amma a tunanina sun faɗe ta ne domin kyautata wa waɗancan abokan zaman namu, su ji daɗi, su nuna musu su suna ƙauna a zauna tare. Haka muka haƙura, aka yi ta surutu, aka yi ta surutu, muka haƙura. Abin da zai sake baka mamaki, mu da muke tunanin kan ba mu san kanmu ba, yarinyar nan fa da ce wancan batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makarantar nan ta jiha ce ba ta gwamnatin tarayya ba, amma mu saboda mun amince mu zauna tare da su, aka ba ta gurbin karatu a cikin makarantar nan ba tare da nuna kabilanci ba, wanda bai kyautata zauna a makarantar nan ba a zahirance, tunda gwamnatin jiha ita ta mallaki makarantar, amma muka ba ta gurbi ta zauna a wurin, ta kuma zo ta yi wannan abu, kuma shugabannin addinin da shugabannin mu suka ce ba a kyauta ba. Amma yanzu wancan ta'addancin da suka yi mana, gwamnonin mu gabaki ɗaya ba mai fitowa yi magana cewa ba a kyauta ba, shugabannin addinin mu gabaki ɗaya ba mai fitowa ya ce ai ba kyauta abin da aka yi ba. Saboda haka sai a ja baki kin banza, kaga an ba su damar gobe su kara. Yanzu kwanaki a gobe a jiyan nan, abin da nake son baka labari, kaga shugabannin mu suka fito suka ce bam da ita shi a Sabon Gari, suka ce ba bam ba ne, silinda ce ta fashi. To mu ɗauka silinda ce ta fashi, amma a jiya sai da aka kaddamar da ce ko da gwamna Abdullahi Ganduje ibadan miliyan 16 ga Inyamurai mazauna wurin nan. Abin da zai baka mamaki, wannan abin zai baka mamaki, zai daure maka kai. A ɗibi dukiyarka a ba su bayan an ce da kai silinda ce fa ta fashe. Silinda ne ce ta fashe a Kano ba da wannan taimakon ba. So kaga da a ce da gaskiya a cikin al'amarin nan, mutane da suka kashe mana wancan su ma sai a ce ba a yadda ba sai sun biya diya tare da suka kashe mana. Ba za a yadda ba a shugabannin addinan mu su fito su ce ba su yadda ba, shugabannin mu na yan siyasa su fito su ce ba su yadda ba. Kaga an ɗauki matakin kada a ƙara. Amma yanzu ina gaya ma, banda wannan jarida ta Daily Trust da fito ta wannan magana, babu wani shugaba da zai fito yi magana. Ina tabbatar maka da wannan. So magana ta gaskiya, kamar wani shiri da kuna yi, Afirka gari ya waye, ya kamata Arewa su san gari ya waye. Magana ta gaskiya, ba za ka ce kullum kai zaman lafiya kake nema a ƙasa ba. Kullum mu zaman lafiya muke nema da mutanen nan, kullum zaman lafiya muke nema da su, kullum taka tsantsan muke da al'amarin da zai tada hankali a ƙasa. Amma su kuma kullum tsokanan mu suke, ga tunanin suna tunanin wai Bahaushe shi ma zaune ne. Wallahi mu ba shi ma zaune ba ne. Wallahi tun da aka halicci Najeriya, Bahaushe ke neman na kansa. Mun san noma, mun san kasuwanci, amma yanzu kullum abin da ake kirari mu ce ma zaune ne. Saboda haka ba ci mutuncin mu, mu ko mu ci gaba da manyan mutu, saboda kada a ce a raba kasa mu shiga wani hali. So magana ta gaskiya, ni ina kira da 'yan arewa da ya kamata mu san gari ya waye, mu dinga faɗakar da al'ummar mu. Magana ta gaskiya, idan an mana yi illa iyaka ka ce a raba kasa. So da wannan nake mana fatan alkhairi, nake mana fatan Allah ya sa Najeriya ta fita kasa ɗaya, waɗanda suke zaluntar mu kan mu waye idan an mana marama. Allah ya taimaka.
To Malam Usman, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka. Ga wani kiran kuma akan layi. Allah wai kana biye da. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna jinki. Muna jinki. To ina jin
kaman wayar ta katse.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To Ya sake katsewa.
Wannan ma ya katse.
To yau muna da ɗan tangarɗar layuka ɗin sai a yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Hajiya, muna jinki. Bismillah.
Salamu alaikum.
To Hajiya, ga alama ba ki jin mu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ba ki jin mu ko?
Hello?
Ba ta jin mu.
Ba ta Eh, ba ta jin mu.
Salamu alaikum.
Bari mu ɗauki wata wayar. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar, kai da Fa'iza da kai da Malam Ali, barkan ku da safiya.
To Awal Abbas a faɗaɗa, ya Zaria?
Wannan lafiya lau wallahi, la Zaria lafiya lau. Mai martaba sarki Zazzau Malam Ambassador Ahmadu Babalma ya kwana lafiya, ya tashi lafiya. Kwarai makwa.
Masha Allah.
To bismillah.
To kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Ni ma gurguje, ni ma zan kalli magana IPOB ne.
To bismillah.
To haka Allah ya kaddara mana mu 'yan Najeriya. Akasari Allah ya kan ba mu shugabanni ne, mu ne Allah ya ba mu damar shugabanci tun da aka Najeriya, musamman mu 'yan arewa. Amma kusan yanzu a mulkin Siyasa ko in ce a yanzu kamar Allah ya ba mu shugaba ne matsoraci, yadda muka san shi a zaki, Bello Buhari a zaki muka san shi. Annan mutum ne wanda ba a isa a yi mai renin wayo ko a juya shi ko a yi mai wani abu kaɗan gaba da gaba na wanda ya kamata a yi mai renin wayo ba zai ɗauka ba. Haka muka ɗauki Janar Buhari. Amma sai muna mamaki, yanzu ka duba abin da Nnamdi Kanu nan ya yi, haka ɗan uwan shi suka taso suka zo wurin shugaban ƙasa, kowa ya san abin da ya yi, su ma sun san abin da ya yi. Abin da ya yi karrara tuni ya kamata sai Nnamdi Kanu yana lahira ko tsada da hukuncin kisa. Ake ta jan al'amarin, wai suka zo ma suka zo ko kunya ba shi, suka zo gaban shugaban kasa, wai suna roƙon ma da jinin, suna roƙon ma kabilansu wai abubuwa a yafe masa. Kuma duk abubuwan da yasa ake tama mutanen mu na arewa, ba su taɓa cewa don me yasa ake da cin mutunci da wulaƙanci da tozarci ba, abin da ba a maɗan arewa a wayannan yankin nasu. Nan kawai kawai Inyamurai sun kai wurin miliyan 2, ka je ganin suka tara arzikin duniya, ko ka ci uwa ka ba mai ci musu. Kuma haƙuri ake da su, ana zaune da su lafiya, saboda mu muna da addini. Addini ya nuna mana kar ka zalunci mutum, ko ba yaren ku ɗaya ba, ko ba addinin ku ɗaya ba. Addini muna tarbiyya, shi yasa muke kawaici. Amma ba yanzu ka duba abin da yake faruwa, kamar abin da wanda ya sauka ya faɗa, yanzu ka duba abin da ya faru, silindan gas ne ya fashe, kuma duk da kaddara ne, amma kusan su suka jawo abin da ya faru a Kano. Amma shugaban kasa ya je masa jaje, kuma Ganduje ya ɗibi kuɗi ya ba su, ba kuɗin mutanen can ba, kuɗin mutanen Kano inda aka suke zaune, kuma kasa ɗaya ne, al'umma ɗaya, mun yadda. Amma akwai bam da ya tashi saboda wani shekara nawa a cikin masallacin birni na sarki, har yanzu Umar akwai wanda suna nan suna neman tallafi, wasu ba kafa, wani sun rasa wasu sassa da jikinsu, wa har yanzu akwai wanda suna neman tallafi, wallahi ba a ba su ba. Amma Ganduje ya ɗibi kuɗi ya ba su, saboda cewa shi ɗan arewa da siyasa, saboda shi kullum ɗan arewa mu matsorata ne, saboda an magana za a magana addini, da an magana za a magana cewa mu ya arewa mu samu wai na abubuwan ba. Kamar yadda wanda ya so kai faɗa, wallahi lokaci yayi, mun yi da duka ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya, kuma dokan ƙasa ya bar dan Najeriya zai zuwa ko ina ya rayu, ba inda aka ce wani ba zai je wani ya rayu ba. Amma na bakin na mariga Malam Aminu Kano, in dare ya yi kowa ya san gidan uban shi, ko kowa zai dawo ya san inda yake, mu dawo. In kuma za mu tsaya kullum muna bacci, to mu dinga zuwa muna bacci. Da fatan wannan kasa Allah ya mana zaɓi shugabanni na gari, Allah ya ba mu zama lafiya da karuwar arziki. Kuma wannan al'ummar ba za su bari ba, Malam Umar, su ma shugabannin su da ta tsoron suke bi, wallahi ba wani sarkin da ya isa ya fito ya kuba musu, ba wani mai mulkin siyasa da ya isa ya fito ya kuba musu, saboda tsoron suke bi, saboda in ka fito ka kuba ka san abin da zai faru da kai. Da fatan za ku tashi lafiya. Aura ba sa ba daga na gode.
To walawal, muna godiya. Bari mu kara kira biyu mu naɗe.
Yawa, to Malam Umar, a gurguje, ba na dawo dan ke kantarin motion bane, a dan ke clearing iya ne, SMB ne daga Lagos. Wato maganar gas cylinder, ai hukumar 'yan sandan ta fito ta faɗa, ko a lokacin ta faɗa ta ce gas cylinder ne. A ana ji sun faɗaɗa bincike, sun ce abin da ake kira wato improvised explosive device, ababen da ake haɗa bama-bamai irin su ne aka samu. To idan matsalan haka ne, su waye suke ajiye su? Duk da sun ce wanda yake da ajiye kayan ya mutu, amma an kama wani da yake da mu'amala da shagunan da suke jikin gurin. To abin nufi shine, me ma ya sa ake ajiye wannan kayayyaki? Me manufarsu? Dole a yi bincike, kofin nawa za a basu? Wannan siyasa ce, za su yi abin da ya faka, amma maganar shine me ya kawo ma har ake ajiye irin wa'annan kayayyaki a wannan yanki a cikin jama'a? Dole a yi bincike, ba wai a bar abin haka ba. Wannan shine a SNG daga jihar Lagos, a tashi lafiya.
Godiya ƙwarai da gaske. Lallai akwai rahotannin da suka zo daga baya da suke nuni da cewa ba fa wato tukunyar gas bace a baban. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello? Wa alaikum salam.
Muna jin ka. To shi ma kamar wayar tana masa tangarɗa, bari mu ɗaga waya ta ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello, salamu alaikum.
Muna jin ka, wa alaikum salam.
Barkan mu da yamma, an tashi lafiya.
Eh, barka da safiya. To saboda tangarɗar layuka da muke ta samu kuma lokacin yana dan mana halinsa, ranka daɗe, ka saurari kiraye-kirayen da aka yi a dunkule duka, ya ka fahimci ko me za ka ce?
To duk wato kiranye-kiranye ne da suka yi masu ma'ana, sun yi ma'ana.
Kuma dole ne mutane su nuna takaici cewa yadda mu muke kyautata musu ba su kyautata mana. To kuma ni ala kulli halin ni nawa ra'ayin, a nawa ra'ayin kenan fa, inda muka dan samu dan sabanin fahimta. Shi tarbiyya irin tamu, ala kulli halin ka kyautata wa mutum, balle bako. In mutum ya nuna ya fi ka iya cin nama, ka nuna ka fi shi iya cin kuli-kuli.
To.
Ba zai kasance saboda su suna kwalliya da ƙazanta ba, mu ma mu ɗauka mu yafa wa kanmu.
To.
Misali, in suna kyamatar baki, misali, kada mu kuma mu mai musu haka.
To mu bai
A'a, tarbiyya irin tamu ba su ne za su koya mana tarbiyya ba. Abin da muke tunƙaho da shi, akwai wani bincike da aka taɓa yi a jami'ar Edinburgh a 1950 da wani.
Da wani.
Sai aka ce me yasa mutane daga Najeriya, 'yan arewacin Najeriya, in sun je Ingila suke kaffa kaffa da addininsu da al'adarsu, ba sa lalacewa, me yasa? Sai aka zo har birnin Kano aka yi wannan bincike, sai a ga daga gida ne, tarbiyyar da ake musu daga gida. Za ka ga yaro ya tashi bisa wannan tarbiyyar, saɓanin wayansu yankuna. To kaga kuwa ba zai kasance ba a yanzu in an zo haka aka samu saɓani, duk mutumin da ya jikkita ya shiga wani hali, ni ana tunanin ba laifi ba ne in ka kyautata masa, ko mutum ne, ko mai sana'a ne, mai ƙaramin sana'a, mai yankan farce, shujana, wani lokacin in kai abu, ni dai na san daidai gwargwado ba abin da suka yi min na bisa na kan kawo wani abu in kyautata musu, saboda mai duk ko dabba ce kake kyautata mata, ita zuciya an tarbiyyantar da ita ne, duk mai daɗaɗa mata tana ƙaunarsa. To ina ganin an muka haka, ni a nawa tunanin in an kyautata musu ba laifi ba ne. Su saɓanin su kuma yadda suke mana, ko ba daɗe ko ba jima, watan wata rana Za su gane su ce eh, ai yanzu akwai mutumin da iyayensa ma a Sokoto suka girma, wanda sanannen ne, fitacce ne, Reno Omokri, da ɗaya daga cikin matallafawa shugaba Jonathan ne.
Za su gane.
Da aka zo ana maganar mutanen su, yana da ƙarfin murya faɗa a kafofin sada zumunta, musamman a Twitter, ya zo yake cewa mutanen Sokoto mutane ne masu karamci, masu haƙuri. Shi mutumin kudancin ƙasar ne, ce saboda mahaifinsa a nan ya zo ya hidimar ƙasa, ya soma aiki a gwamnatin jihar Sokoto har sai da ya kai matsayin darakta. Ba ɗan arewa ne, ba musulmi ba ne. To ya ce yana mamakin a ce a danganta mutanen arewa da wannan. Ya ce abin da mu in mun je ƙasashen su ba za su yi mana ba, shi da bakin sa ke faɗa. To me wannan ya nuna mana? Saboda haka ba za mu bari su su koya mana tarbiyya ba.
Na'am.
Abinda mun Haƙurin da za a yi haƙuri, ba a taɓa cewa haƙurin ka ya ƙare.
Haƙurin dai haka za a ci gaba da Eh, na. To bari mu da mun ce mun abin, amma bari mu ɗaga waya ɗaya mu ga ko. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, barkan ku da aiki.
To Hajiya, barka da safiya.
Ubangiji daga mu hakku Allah shi ne zai saka mana akan faɗakar wadda ake ma gwamnati.
Haka ne.
Anya gwamnatin nan ma tana sauraron koke-koken al'umma? Sai an ga kamar gwamnatin nan ta zama su mu kudu. Hello?
Hajiya, muna jinki. Eh, muna jinki.
Ba da ba ta ji ba ne gani. Na tabbatar duk abin da ake faɗa faɗi ma wa'annan a cikin barayi sun yi sata, sun yi menene, amma gwamnatin nan ko a cikin ta. 'Yan aikon nan da suka matsa ma mutane, musamman mutanen da muke da su a can, babu ruwanta. Da sannan kuma wa'annan 'yan fashi da suke ɓanna ba ruwansu da su. A gwamnatin nan kau ta san abin da ake yi. An suna sauraron koke-koken mutane. Ina ga gwamnatin nan ba ta sauraron koke mutane, ba ta sauraron ko ɗan jarida wanda suke faɗakarwa, ba ta sauraron mutane. Ba da kyau gwamnatin nan ta ma san abin da take. Shi ya sanya ala kullum nan ka nake cewa duk zaɓa a je a auna kwalwar shi, saboda su kuɗi ne kawai gabansu, ba rayuwar mutane ba. Wallahi kuɗi ne gaban gwamnati. Amma
Hajiya daga Katsina ko?
Shawara a je a riƙa wani aunan kwalwarsu a gano shi anya kuɗi ba su toshe musu ba, wanda ba su kwanciya sai sun ɗan watsa. Anya haka ba haka ba ne. Dan Allah da Annabi, muna fata Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari.
Amin.
Allah ka kawo mana mafita.
Amin.
Hajiya Salamatu ce daga Katsina.
Yawwa, to dama na ce wannan muryar daga Katsina ce. Muna godiya, Hajiya Salamatu. To ranka dai, cikin minti 1 me za ka ce?
Kusan abin ne, wato ala kulli halin Su mafi akasari, kamar yadda take magana gwamnati, ba wai gwamnati ba ta saurari ba ne. Ai ina ganin duk gwamnatin da take sanin abin da ko jagoranci kake, ala kulli halin karkan so ka ji me wanda kake ko a gidanka ne. Wani lokacin ka zauna da 'ya'yanka ma ka juya kowa yake tunaninsa, sai kana samun abin da Bature yake cewa feedback. To kuma kafofin yaɗa labarai su ne mafi kusancin da za su baka daidai gwargwado abin da mutane suke tunani. In baka saurara su, to kai ma baka ɗauko hanyar da zaka taimaka wa kanka ba, kai wa kanka adalci. Kuma kamar yadda nake magana, ala kulli halin wani lokacin mutum ba za ka yi kwalliya da ƙazanta ba. In wani yana yin abu, kamar mutanen da suka daɗe suna kallon yamma ne, suna tsammanin gabas ne, sai kuma ka ce musu gafa gabas, ga alƙibla yadda take, suka ce a mu shekarar shekaru. To kaga yawa, to ba su sani ba misali, ko ba gaskiya ba, to ba za ka kai ka bi su ba, sai a hankali tun kana yi kai kaɗai, wata rana wani zai gane. To haka ne, ba a wani
Godiya sosai.
Wala godiya, lokaci ya
Ba shakka muna godiya sosai masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda wato shirin sharhin jaridun mu na yau ya kasance. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 idan Allah ya kai mu, za ku je mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridun. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma
Umar Muhammad Gurbi, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato mataimakin shugaban wato ƙungiyar editoci ta Najeriya, wato Nigerian Guild of Editors, wato Malam Ali M Ali, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa, da ma waɗanda ba su samu shigowa cikin shirin ba, muke cewa mu yi ni lafiya. Masha Allah.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.